Sashen Hausa na BBC ke magana kai tsaye a shafinmu na bbchausa.com ko aka mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Ko ta tashar talabijin ta Nilesat da ake samu ta tauraron ɗan Adam. Masu saurare, Umaima Sani Abdulmumin ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa Majalisar Dokokin Isra'ila ta amince da wani muhimmin ɓangare na sauye-sauye da gwamnatin ƙasar take son ta yi wa fannin shari'a. An kai harin ƙunar bakin wake sansanin sojoji da ke birnin ƙasar Somaliya. A Najeriya, gwamnatin Legas ta yi watsi da raɗe-raɗin da ake yadawa cewa ta ware kuɗaɗe domin jana'izar mutanen da aka kashe a zanga-zangar EndSARS. A Abuja, Najeriya kuma wata ƙungiya aka ƙaddamar ta ƙasashen Afirka masu amfani da harshen Ingilishi domin inganta sana'ar hannu.
In ma ka zo yanzu Abuja, za ka ga masu yin POP, masu tiling, masu finishing, kanin su 'yan Benin ne da Togo. Sai muka fahimci a ƙasashe masu magana da Turanci suna da matsala. To a wannan dalili ne yasa muka ce bari mu kafa ƙungiya da za mu kawo dukkan waɗannan ƙasashe kamar 17 zuwa 18, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe.
Za mu je Jamhuriyar Nijar, inda gwamnatin ƙasar ta lashe takobin yin duk mai yiwuwa domin daƙile hare-haren 'yan bindiga a wasu yankunan ƙasar, musamman Tillaberi. Sai dai masana na cewa
babu wata ƙasa ita kaɗai tilo da za ta iya kawo ƙarshen wannan matsala, amma yana iya yi sauƙi a ɗauke shi ɗungurungum a matsayi na ECOWAS a tunkare shi, ko kuma duka ƙasashen nan su rubuta ko wani ɓangarori nasu ya rubuta.
To kafin waɗannan da ma wasu ƙarin rahotannin, ga Badriyya Tijjani Kalarawi da labaran duniya.
Majalisar Dokokin Isra'ila ta amince da wani muhimmin ɓangare na sauye-sauyen da gwamnatin ƙasar take son ta yi wa fannin shari'a. Sun dai kaɗa ƙuri'ar ne bayan rugujewar tattaunawar sasanta da shugaba Isaac Herzog na wanda ya jagoranta. Sai dai kuma 'yan adawa sun ƙauracewa wannan zaɓe. Ga kuma abin da shugaban 'yan adawa Yair Lapid ke cewa.
It's impossible with this government to reach agreements to safeguard.
Ya ce abu ne mai matuƙar wuya a cimma yarjejeniya da wannan gwamnatin domin kare demokuraɗiyya. Ba za mu amince ba. Abin da suke sanyi shine wargaza ƙasarmu da kuma demokuraɗiyya. Lapid ya ce matakin zai raba kan al'ummar Isra'ila da kuma tsaro, har ma da ɓata alaƙa da ƙasashen waje. Tuni dai wannan batun ya janyo mummunar zanga-zanga a ƙasar, yayin da gwamnati ta cafke jagororin masu zanga-zangar, ciki har da Moshe Rodman. Bayan shafe wani daren Rasha na kai hare-hare da jirage marasa matuƙa kan ababen more rayuwa da ke gabar teku a wato a Odessa. Gwamnan yankin Odessa Oleh Kiper ya ce Rasha na ƙoƙarin toshe duk wata kafa da Ukraine za ta fitar da abinci nau'in hatsi. Hakan kuma zai janyo wa duniya ta fada cikin yunwa. Da safiyar yau Litinin ma dai an kwashe sa'o'i 4 ana kai hare-hare a tashar hatsi da ke Odesan, inda ma'aikata bakwai suka jikkata. Can a tashar ruwa da ke kogin Reni a iyakar Ukraine da kuma Romania, an kai wasu hare-haren da jirage marasa matuƙa wanda ya lalata wannan tasha. Shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi gargaɗin duniya za ta ƙara faɗawa matsananciyar yunwa saboda ficewar Rasha daga yarjejeniyar abinci da Ukraine ɗin. Wannan kuma mataki ya janyo wato tashin farashin alkama a kasuwannin duniya. Ƙasar Girka na fuskantar gobarar daji sama da 80 a sassa daban-daban na ƙasar, inda dubun dubatar mazauna da 'yan yawon buɗe ido suka tsere daga wuraren da suke zaune. Gwamnatin Girkar dai ta ƙaddamar da aikin ceto mafi girma a tarihi, tare kuma da ayyana dokar ta ɓaci kan gobarar dajin.
And the European Union had been preparing for an outbreak of wildfires. It said
Wakilin BBC ya ce dama ƙungiyar Tarayyar Turai ta jima cikin shirin ko ta kwana kan barkewar wutar dajin, kuma ta aiki 'yan kwana-kwana 450 da jiragen sama guda bakwai na kashe gobara domin taimakawa Girka shawo kan wannan lamarin. Tuni jiragen suka fara aiki a wuraren shaƙatawa na Corfu da Evia da kuma Rhodes, waɗanda suke cikin wuraren da gobarar ta fi muni. Ana kuma gargaɗin wato ana kuma gargaɗi wutar ka iya yaɗuwa wasu wuraren. Tuni kuma hukumomi suka rufe manyan hanyoyin sakamakon tartsatsin da wutar ke yi. To masu sauraro, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC.
Wani abin fashewa ya tashi a sansanin sojoji da ke Mogadishu, babban birnin Somaliya. Rahotanni sun bayyana cewa ɗan ƙunar baƙin wake ne shi ya tashi bam ɗin da ke jikinsa, inda wasu rahotannin da ba a tabbatar da su ba suke cewa sojoji 20 sun rasa rayukansu. Tuni dai ƙungiyar masu tada ƙayar baya ta Al-Shabaab ta ɗauki alhakin kai wannan harin, tare kuma da ikirarin ya ritsa da mutane da dama.
Jaalle Siyaad College in the Somali capital Mogadishu is meant to be well protected, but a military
Wakilin BBC ya ce kamata ya a ce akwai cikakken tsaro a wannan sansanin soji da ke Mogadishu, inda sojojin suka ce sun ga ɗan ƙunar baƙin waken sanye da kakin soji lokacin da ya shigo, ba kuma ba tare da ɓata lokaci ba ya tashi bam ɗin da ke jikinsa. Wani ganau ya shaidawa BBC cewa ya ga lokacin da aka garzaya da sojojin da suka jikkata a asibiti. Jami'ai a Senegal sun ce akalla 'yanci rani 14 ne suka mutu lokacin da kwale-kwalen katakon da suke ciki ya hatsari a cikin teku kusa da babban birnin ƙasar Dakar. Ana ci gaba da aikin neman waɗanda suka fada cikin tekun, inda mataimakin magajin garin yankin ya ce sojin ruwa sun yi ƙoƙarin janyo kwale-kwalen, to amma kuma sai ya sake kubce musu. A 'yan makonnin nan dai ana samun karuwar 'yanci rani da ke tafiyar kasada da kuma sai da rai domin tsallaka ƙasashen Turai ta tekun Atlantika. A ɓangare guda kuma, sojin Morocco sun ce sun gano kusan 'yanci rani 900 a makon farko na wannan watan, waɗanda ke kan hanyar su ta zuwa Canary na ƙasar Sifaniya. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
To madalla, an gaida Badriya Tijani Kalarawi da labaran duniya. Yanzu kuma sai rahotanni. Kuma babu mamaki, kamar yadda watakil kuka ji a cikin labaran duniya, Majalisar Dokokin Isra'ila ta amince da wani muhimmin ɓangare na sauye-sauye da gwamnatin ƙasar take son ta yi wa fannin shari'a. Sun kaɗa ƙuri'ar ne bayan gujewar tattaunawar sasantawa da shugaba Isaac Herzog ya jagoranta. Dama da 'yan adawa a majalisar ƙasar sun ce za su ƙauracewa kaɗa ƙuri'a a kan ƙudurin muddin tattaunawar ta gaza kai labari. Ga rahoton Badamasi Muktar.
'Yan sanda sun riƙa watsa ruwan zafi kan masu zanga-zanga, sun kuma kama wasu daga cikinsu a gaban Majalisar Dokokin Isra'ila gabanin kada ƙuri'a game da gudanar da sauyi a ɓangaren shari'a, wanda ya janyo cece kuce. A lokaci guda kuma, dubban masu goyon bayan sauyin sun yi nasu tattakin a Tel Aviv don nuna goyon baya ga shirin ɓangaren Netanyahu mai neman rage ƙarfin da kotuna ke da shi. Kamfanoni akalla 150, ciki har da bankuna, suka shiga yajin aiki a yau Litinin don nuna rashin amincewa da shirin. Masu zanga-zangar a birnin Kudus sun riƙa daga tuta suna waƙe na nuna rashin amincewa. Wasu daga cikin masu zanga-zangar sun bayyana halin da ake ciki.
This is the most important thing I have done in all my
Wannan ne abu mafi muhimmanci da na taɓa yi a rayuwata. A Isra'ila muke rayuwa, kuma ba za mu zura ido ba mu bari mutanen nan su ƙwace 'yancinmu, adalcinmu da kuma dimokuraɗiyyarmu.
Justice and our democracy.
We're here to express our worries.
Mun fito ne don nuna damuwarmu game da wannan doka. Muna ganin bata dace ba, kuma babu kyakkyawan niyya a cikinta. Don haka mun damu matuƙa da aka ƙi sauraron mu.
Gyaran fuska ga dokar dai ya mayar da hankali ne ga rage ƙarfin kotuna waɗanda gwamnati ta ce ƙarfin su ya zarce kima. Sai dai 'yan adawa sun ce shirin ya saba wa turbar dimokuraɗiyya. Shugaban Isra'ila Isaac Herzog ya ce ƙasar tana cikin yanayi na buƙatar ɗaukar mataki na gaggawa, kuma ya nemi 'yan siyasa su samar da mafita. Mr. Herzog ya ce zanga-zangar da abubuwan da suka biyo bayan shirin gwamnatin na aiwatar da gyaran fuska ga ɓangaren shari'a babban yanayi ne da buƙatar matakin gaggawa don magance shi.
An gaida Badamasi Muktar da wannan rahoton. To idan muka je kuma Najeriya, gwamnatin jihar Legas ce ta musanta rahotannin da ke yawo a shafukan sada zumunta kan wata takarda da aka fallasa da ke nuna amincewarta a fito da kuɗi sama da naira miliyan 61 don jana'izar mutane 103 a matsayin waɗanda aka kashe a kusan ƙarshen shekarar 2020 na EndSARS. Ta tabbatar da cewa waɗanda za a binne ba su da alaƙa da abin da ya faru a zanga-zangar Lekki. Sai dai masu rajin kare haƙƙin bil'adama na zargin cewa akwai wani abu da gwamnati take son ɓoyewa, kamar yadda za ku ji cikin rahoton Umar Shehu Elleman.
Babban sakataren ma'aikatar lafiya Dr. Olusegun Okoye ya tabbatar da takardar a cikin wata sanarwa da ya fitar a yammacin Lahadin da ta gabata. Sai dai ya dage da cewa an tauye gaskiyar bayanin da ke a cikinta. Tun a jiya ne takardar mai ɗauke da kwanan watan 19 ga Yuli shekarar ta 2023 Ta nuna cewa gwamnatin jihar na shirye-shiryen ɗaukar matakan yin jana'izar gawaki 103, wanda hakan ya janyo cece kuce a shafukan sada zumunta, wani lamari da ya harzuka mutane cewa gawarwakin mutanen da aka kashe ne da bakin bindiga a lokacin zanga-zangar EndSARS a shekara ta 2020 a mashigar karɓar haraji ta Lekki. Ogboye ya ce hukumar kula da muhalli ta jihar Lagos ta kwaso gawarwakin ne bayan lokaci da aukuwar rikicin EndSARS a wasu unguwanni na daban. Ya kara da cewa gwamnati ta amince da binne gawarwakin bayan babu wani dangi da ya yi kirarin gawarwakin mutane 103 kusan shekaru 3 bayan sanarwar da gwamnati ta yi. A wani zama a lokacin bin bahasin karaki da aka shigar kan zargin kashe-kashen masu zanga-zangar, kwamitin bincike kan lamarin ya ba da rahoto cewa masu zanga-zanga uku ne ake kyauta zaton sun mutu a harbe-harbe a Lekki a ranar 20 ga watan Oktoba shekara ta 2020. Gwamnatin jihar Lagos ta yi ƙarin haske kan cewa masu amfani da shafukan sada zumunta ne ke ƙara zuzuta labarin da gangan domin yin ɓatanci don nuna wa jama'a akwai hannun gwamnati a kashe-kashe da ake zargi an tafka a toll gate ɗin. Domin dubatar 'yan Najeriya ne suka fito kan tituna a watan Oktoba shekara ta 2020 don nuna adawa da suke zargin zalunci 'yan sanda, tare da yin kira da a wargaza sashen 'yan sandan da ke yaƙi da fashin makami na SARS. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To a Abuja kuma an kaddamar da wata ƙungiyar ƙasashen Afirka masu amfani da harshen Ingilishi domin inganta sana'ar hannu. Kungiyar mai suna Sasnet za ta bunƙasa ayyukan hannu a cikin ƙasashen Afirka domin ganin matasa sun samu ayyukan yi ta yadda za su iya fita aiki a ƙasashen Turai da na Asiya a nan gaba. Ga rahoton Abdu Halilu.
An dai shafe shekaru kamar na tuwo a duniya da ƙasashen Afirka ke horar da miliyoyin matasa, maza da mata, yara da manya, sai dai kuma har yanzu haƙa bata cimma ruwa ba game da samar da ƙwararrun matasa da za su gwada gwaninta su da ƙwarewa wajen ayyukan hannu a cikin nahiyar ta Afirka ko kuma a ƙetare. Farfesa Idris Bugaje shine shugaban wannan ƙungiya, ya muni ƙarin bayani game da makasudin kafa wannan ƙungiya.
Ita wannan ƙungiya mun kafa ta ne tsakanin ƙasashen Afirka masu magana da harshen Turanci. Turanci ma'ana Ingilishi. Mun je wani taro a Kotono inda aka tattara ƙasashen Afirka baki ɗaya waɗanda suke sub-Sahara, wato na baƙaƙen fata. Muka ji bayanai iri-iri, sai muka fahimci ƙasashen Afirka masu magana da harshen Faransanci sun yi nisa wajen tsara wato tsari na horar da matasa sana'a hannu. Yanda in ma ka zo yanzu Abuja ka wajen gini, za ka ga masu yin POP, masu tiling, masu finishing, dukkaninsu 'yan Benin ne da Togo. Sai muka fahimci a ƙasashe masu magana da Turanci suna da matsala. To a wannan dalili ne yasa muka ce bari mu kafa ƙungiya da za mu kawo dukkan waɗannan ƙasashe kamar 17 zuwa 18, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu ga yadda za mu inganta sana'ar hannu.
Ƙasashen Afirka da dama na da ɗumbin matasa, kuma Allah ya daɗe yana sheƙa ruwa ƙasa tana shanyewa. Ko me ake son a cima game da wannan ƙungiya?
Afirka Allah ya bamu hanyoyi da yawa na sana'o'i wanda ba a inganta su. Yanzu in ka je Kaduna akwai Panteka, in ka je Lagos akwai Computer Village, in ka je Aba akwai Ariaria Market masu yin takalma, in ka je Abuja na akwai Airport Mechanic Village. Waɗannan wurare ne da ke kunshe da dubban matasa, amma ana yin wannan horaswa babu takardar shaida. To shi yasa muke son fitar da tsari wanda kowace ƙasa za ta kula da irin wannan masu sana'a hannu, a inganta su, a ƙarfafa su, a kawo masu na'urori na zamani, kuma a riƙa ba su takardar shaida in sun gama wannan horo. A halin da muke ciki a Najeriya misali, a yanzu muna shigo da masu sana'a hannu dubbai daga ƙasashen duniya. Wannan matatan mai da aka gama a Lagos, Dangote da kanshi ya faɗa mu duniya cewa ya shigo da Indiyawa 10,500 ko ma fiye da haka. Su ne suka zo suka mishi aikin walda, su suka yi aikin pipe fitting, su suka yi aikin kafa wannan masana'anta, saboda ya nema a cikin gida ba a samu ba. Da a ce mun horar da yaranmu, matasanmu, da waɗannan ayyuka matasan Najeriya ne za su yi shi.
Gwamnatocin ƙasashen da suka ƙunshi wannan ƙungiya su ne ƙashin bayan wannan tsari. To ko me ƙungiyar za ta yi domin ganin cewa kowa da kowa ya kawo tashi gudunmuwa? Honorable Usman Sila shine magatakardar ƙungiyar daga ƙasar Gambia.
This network has membership, and among these members are governments in all these countries.
Gwamnatocin ƙasashen ƙungiyar na daga cikin mambobin ƙungiyar ta Sasnet.
Ma'aikatun ilimi da na ayyukan hannu duka suna ciki da ma sauran hukumomi. Abin da Sasasnet za ta yi shine ta sa dukkan waɗannan mambobi su ƙara kuzari da kuma tsunduma gadan-gadan a cikin lamarin. Ƙungiyar za ta kuma tabbatar da cewa kowa da kowa ya kawo gudunmuwarsa ta yadda komai zai ci gaba da bunƙasa domin cimma wannan buri da ƙungiyar ta sa a gabanta, da kuma samar da kuɗin tafiyar da ita wannan ƙungiya na daga cikin abubuwan da za mu yi domin ƙungiyar ta cimma burinta.
To ƙungiyar dai na ganin cewa lokaci ya yi da matasan Afirka za su cin gajiyar ayyukan hannu da fasahar da Allah ya hore ma Afirka da su da ita. Abdou Halilou, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To yanzu kuma bari mu dangana da jihar Kano, inda kotun sauraron karakin zaɓe ta kori ƙarar da APC ta shigar, inda take kalubalantar ayyana Sanata Rufa'i Sani Hanga a matsayin wanda ya lashe kujerar sanatan Kano ta Tsakiya a zaɓen da aka yi a ranar 25 ga watan Fabrairun da ya gabata. Abdulsalam Abdulkarim Zaura, wanda aka fi sani da AA Zaura na jam'iyyar APC ne shigar da ƙarar. Alƙalin kotu mai shari'a IP Chima ya ce bayan nazari kan abubuwan da suka faru tun daga lokacin da aka fara shari'ar, kotu ta yanke hukuncin korar wato korar karar tare da tabbatar da Sanata Rufa'i Sani Hanga a matsayin wanda ya nasara a zaɓen. Mai shari'a Chima ya ce wanda yake kara ya gaza tabbatar da hujjojin da ke nuna cewa Sanata Hanga bai shiga zaɓen sanatan Kano ta Tsakiya ba. Muna tafi da ƙarin bayani a cikin shirye-shiryenmu na gaba. Da haka yanzu agogo muke cewa ƙarfe 3 da kwata a Najeriya da Nijar, 2 da kwata kenan agogon GMT da Ghana. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Kuna iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta wasu labaran da muka wallafa. To gaba a cikin shirin za mu je irin wainar da ake toyawa a duniyar wasanni, amma yanzu bari mu je Jamhuriyar Nijar, inda bayan harin makon jiya a yankin Anzuru, ministan cikin gida ya ziyarci mutanen da suka wato gujewa tashin hankali a Torodi da Makulandi. Ministan cikin gida ya tabbatarwa mutane da aniyar shugaban ƙasa da gwamnatinsa ta yin duk abin da ya dace domin ganin zaman lafiya da kwanciyar hankali sun dawo a wannan yanki na ƙasar da ke fuskantar hare-hare daga ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Daga Yamai ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
Ministan cikin gidan ƙasar ta Nijar ne Hamadu Adamu Sule, bisa umarnin shugaban ƙasa, ya ziyarci wasu garuruwa na yankin Jallajo, inda harin makon jiya ya sanadiyar rasa rayukan fararen hula akalla 12 da wasu mutanen da ba a san ko su wane ne ba suka ma kisan gilla yayin da suke aikin damuna a cikin gonakinsu. Ministan ya isar da saƙon ta'aziyya ne da sunan shugaban ƙasa Muhammad Bazoum da na gwamnati da ma na al'ummar ƙasar baki ɗaya, wacce har yanzu ke cike da jimamin faruwar wannan lamari. Kamar yadda ya faɗa yayin ziyarar da ya kai ma mutanen da suka bar gidajensu suka guje ma wannan tashin hankali da yanzu haka ke Makalondi da Torodi, Minista Hamad Adamu Sule na cewa.
Plusieurs villages, notamment relevant de la commune de Guéladio.
Ya ce garuruwa da dama na yankin Jallajo sun fuskanci tashin hankali daga 'yan bindiga da ya sanadiyar gudun su daga gidajensu. Da dama daga cikin mutanen sun gudu ne zuwa Makalondi, sannan wani ɓangare ya zo a nan Torodi. Ya ce ko da ma akwai mutane da dama da suka baro gidajensu tun shekarar da ta gabata ba su samu damar komawa ba. Da haka, in ji ministan, yake ƙara ƙarfafa musu gwiwa tare da tabbatar musu da aniyar shugaban ƙasa na magance wannan matsala da gaggawa domin ganin kwanciyar hankali da zaman lahiya sun dawo a wannan yanki na ƙasa, musamman cikin gundumomin Sayi da Torodi. Na tambayi masanin tsaro Abdurrahman Alkasim ko ya suke fassara wannan matsala ta 'yan bindiga a yankin Tillabéri, ganin yadda gwamnati ke yi cincin ƙarfinta, amma lamarin yana neman gagarar kundila.
Ta matsala ta Tilaberi matsala ce ta iyaka uku ko matsala ce ta yankin Sahel. Abinda take fassarawa, kamar yadda wasu manya-manyan masu bincike suka gano kuma suka tabbatar da shi, AGS ko Operation Islamic State na yankin Sahel sun kafa ƙasa a tsakanin iyaka uku ta Nijar da Burkina da Mali. Kenan duk al'ummar yankin da ke kusa-kusa da inda suke da ƙarfi wadda ba su yi ma baya da su ba, to za su kore su, za su tursasa su, su mamaye gonakansu, su mamaye dukiyarsu. Wanda kuma suka yarda su yi ma baya su kasance ƙarƙashin kalifancinsu, to su kuma za su tsaya a ƙarƙashinsu tare da biyan wasu harajijjika da sauransu.
Sai dai kuma, in ji Abdurrahman Alkasim, ya zama dole ga ƙasashe su haɗa ƙarfi da ƙarfe wuri ɗaya don kawo ƙarshen wannan matsala.
Babu wata ƙasa ita kaɗai tilo da za ta iya kawo ƙarshen wannan matsala, amma yana iya yi sauƙi Daga wannan ƙasar zuwa wannan ƙasar, kamar yadda yau ana iya cewa Mali kusan fiye da kashi 50 cikin 100 na ƙasa yana hannun su wannan ƙungiyoyi, kamar yadda yake a Burkina wajen kashi 60 cikin 100 na ƙasa yana haka. Shi kuma cikin Nijar in aka diba abin da sauƙi, duk da ke da ana cewa babu wurare da ke hannunsu, amma ana iya cewa yanzu shekarun nan ɗaya biyu da suka wuce akwai wurare wanda tabbas hannunsu suke, tunda kuma suna koro mutane, kuma mutane wasu yankuna suna biyan ma haraji ko zakka. Ko abun a ɗauke shi ɗungurungum a matsayi na ECOWAS a tinkare shi, ko kuma duka ƙasashen nan su rubuta ko wani ɓangarori nasu ya rubuta.
Hukumomin ƙasar ta Nijar sun yi fatan ganin zaman lafiya da kwanciyar hankali sun dawo a wannan yanki domin samun damar aiwatar da tsarurruka masu yawan gaske da aka yi tanadi don mazauna yankin. Za a samar da wasu hanyoyin zirga-zirga masu yawa da ake sa ran kashe tsabar kuɗi har sama da sefa miliyar 20. Jama'ila Isufu, BBC Hausa, daga Yamai, Jamhuriyar Nijar.
To anan ma batun tsaron ne, inda aka kai hari sansanin sojoji da ke Mogadishu, babban birnin ƙasar Somaliya. A harin da wani ɗan ƙunar baƙin wake ya kai, rahotannin da ba na hukumomi bana cewa sojoji akalla 20 ne suka mutu. Ga rahoton Badamasi Muktar.
Wata majiyar sojin Somalia ta shaidawa BBC cewa wani mutum ya kashe soja 25 bayan tayar da bom ɗin da ke jikinsa a tsakiyar sojojin da ke kan layi a wani sansanin kwalejin Jai Siyad. Rundunar sojin bata fitar da wani bayani akan lamarin ba. Sojoji 48 suka raunata kuma an kai su wani asibiti da ke birnin Mogadishu. Wani da bai so ambaci sunansa ba ya shaidawa BBC cewa mutumin da ya tayar da bom ɗin ya sanya kayan soji kuma ya yi amfani da katin shaida na bogi wajen shiga sansanin. Wani ganau ya shaidawa BBC cewa ya ga lokacin da aka ɗauke wasu daga cikin sojojin da suka jikkata daga sansanin. Ƙungiyar Al-Shabab mai ikirarin jihadi ta ce mayakanta ne suka kai harin, kuma ta ce sun kashe soja 73 tare da jikkata wasu 124. Wannan harin bom ya zo ne a lokacin da dakarun Somaliya ke ƙara ƙaimi wajen kai hare-hare kan mayaƙan Al-Shabab, kuma sun ce sun ci ƙarfinsu a ɓangarori da dama.
To yanzu kuma bari mu je Ghana, inda a can hukumar ayyukan hidimar ƙasa ta Ghana ce ta samu amincewar gwamnati kan ƙarin alawas ɗin wata-wata da ake biyan masu aikin bautar ƙasa daga CD 559, kwatankwacin dala 50 kenan, zuwa CD 715, wato dala 65 kenan. Wannan ƙarin alawas ɗin da yana zuwa ne a daidai lokacin da al'ummar ƙasar ta Ghana, musamman matasa, suke kokawa da rashin aikin yi ko kuma ƙarancin albashi. Ga rahoton Muhammad Fahad Adam.
A cikin wata wasiƙar da suka miƙa ga manema labarai, hukumar gudanar da aikin bautar ƙasa ta Ghana ɗauke da rattaba hannun muƙaddashin shugaban hukumar Mr. Ambrose Entiswa Jr. ya bayyana cewar sun samu amincewar gwamnati domin ƙara albashi ga masu aikin bautar ƙasa daga CD 559 zuwa CD 715, wato kusan ƙarin CD 200 kenan. Wannan dai ƙarin yana zuwa ne yayin da mafi yawancin al'ummar ƙasar Ghana, musamman ma matasa, suke korafin rashin aiki, yayin da wasu kuma suke korafin ƙarancin albashi, abin da yasa da yawa ma'aikatan suke fafutuka yanzu domin ganin an yi musu ƙarin albashin. Ga dai wasu daga cikin ra'ayoyin ɗalibai masu aikin bautar ƙasa da na tattaro dangane da wannan labari.
Sunana Said Muhammad Kasum, wanda ake fi shahara da Sheikh Bosco. Ina magana da KNUST. Na game da wannan karin allowance da aka yi ma ɗalibai masu bautan kasa, National Service Personnel, gwamnati dai ya yi ƙoƙari wurin kare kadan da ya kara akan wannan kuɗi, amma gaskiya magana, even though wannan kuɗi ana bayarwa don ya riƙe mu ne kaɗan, amma duba da karin kuɗi da aka yi na kuɗin lori da kuma kuɗin ababa har ma da kuɗin abinci, ya sa wannan mu masu bautan kasan nan ya samu cikin matsatsi sosai. Muna godiya na farko, kuma da za a yi a kara dai kadan a sai iya riƙe batun kuɗin daki ya kuma kuɗin riƙa ɗan ɗin namu riƙa kanmu dai.
Sunana Abdulkadir Ayub, ma'aikacin bautan kasa daga KNUST, daga Department of Fisheries and Watershed Management. Kusan za mu ce tun ba yau ba muke kai koke-kokenmu zuwa ga gwamnati domin duba ga yanayin da muka shiga ciki na hauhawan farashin kayayyaki a cikin ƙasar nan. Tun kafin mu fara national service mu muka isar da wanga kukanmu zuwa ga gwamnati domin ta kara kan alawansin da ake ba masu aikin bautan kasa. Sai muna duban mai yiwuwa za a kara tun wannan lokaci da muka fara aiki cikin November. Amma sai ba mu ji ba, ba mu ji wani abu haka nan ba. Amma yanzu dai da aka kara, mun gode ma Allah, amma mu a ra'ayinmu muna ganin da an kara fiye da haka.
Mafi ƙarancin albashi a ƙasar Ghana dai shine CD 14 da fasuwa 88, abin da ya sa ma'aikata da yawa kenan suke fafutuka don ganin an ƙara albashin, saboda yadda ake fuskantar tsadar rayuwa sakamakon hauhawar farashin kaya da tashin farashin man fetur da kuma faɗuwar darajar CD a ƙasar ta Ghana. Sai da gwamnatin ƙasar ta ce tana iya ƙoƙarinta domin ganin ta inganta yanayin ma'aikatan, inda ko a baya-bayan nan ta ce ta saki wasu kuɗi CD miliyan 41 domin biyan alawus alawus na ma'aikatan da suke samun horo a ɓangaren ma'aikatan jinya. Muhammad Fahad Adam, sashin Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
To yanzu kuma bari mu shiga fagen wasanni, inda muke tare da Ibrahim Yusuf Muhammad, wanda zai duba mana irin wainar da ake toyawa a duniyar wasanni, musamman batun gasar cin kofin duniya ta mata da ake yi. Ibrahim, barka da shigowa.
Barka ka dai, Umaima.
To wani hali ake ciki, ya wasannin ke kasancewa?
Eh to, yau dai a gasar cin kofin ƙwallon ƙafa na mata na duniya da aka buga, an buga wasanni uku. Na wasan farko Italiya ta ci Argentina da ci 1 mai ban haushi, sai kuma Jamus ta yi ma Morocco kaca-kaca.
Wallahi na gani. Babu daɗi.
Abin bai daɗi ba. Da ci 6-0, sada sai Brazil ta doke Panama da ci 4-0. Su ne wasannin da aka buga yau ke.
Yau da an yi ruwan ƙwallaye.
Gaskiya an yi.
Shida da ba nema.
Gaskiya.
6-0 kai ko?
4-0 sai Guda ɗaya da aka buga.
Ga kuma 4-0. Haka, to kamar akwai wasu wasannin da za a yi gaba ko babu, an gama?
A yau dai kan babu wasanni, sai dai gobe.
Su waye za su yi gobe?
New Zealand za ta buga da Philippines, sai Switzerland za ta buga da Norway, sai kuma Colombia za ta buga da Korea ta Kudu.
To bai ga gasar cin kofin duniya ta mata, na ji ana labarin kamar Mbappe ya samu tayi, kamar daga ina ya samu wannan tayi ne?
Eh to, da ba zai wuce daga Saudiya ba.
Tana son Kwarai kuwa, kuma na ga kuɗaɗen da yawa, ko za ka ga mana ƙarin haske a kai?
Tunda su ne masu kuɗin yanzu. Gaskiya kuɗin ba laifi. Al Hilal ta yi tayin sama da miliyan 259, fan miliyan 259 akan Kylian Mbappe. Kuma za su ba shi albashi ne da ya kai naira fan miliyan 700 a kowane
Waɗannan kuɗaɗe fa suna da yawa, kana ganin za a iya jan hankalin Mbappe da su?
Kowane shekara. Eh to, in dai zai buga na kuɗin ne kam zai je can ya buga, amma kuma kamar yadda ake magana, da yake yaro ne kuma yana da ɗan sauran shekaru, yake gani akwai abubuwa da dama da yake so ya yi a nahiyar Turai kafin maybe ya kila ya ce zai je Saudiya. Amma kuma akwai rahotanni da ake samu cewa su Al Hilal din wannan kwantaragin da za su bashi na shekara ɗaya ne.
Gaskiya kuɗaɗen kuma da yawa.
Yawwa, za su bashi yadda manyan-manyan kuɗaɗen, sai ya zo ya buga musu na shekara ɗaya, daga nan sai ya koma Real Madrid, inda ake tunanin dama yake so ya koma kenan.
To sai mu zira ido magani ko zai zaɓi kuɗi ko kuma zai ci gaba da zaman Turai. Na ji ana magana akwai ɗan wasan da ya rasu, wani?
Eh, tsohon ɗan ƙwallon ƙafar Ingila kenan, wato Trevor Francis, shine ya rasu yau ɗin nan bayan ya yi fama da rashin lafiya. Trevor Francis shine ɗan ƙwallon Ingila da aka fara siya fiye da fan miliyan 1 lokacin da ya bar Birmingham ya koma Nottingham Forest.
Haka ne. Kuma na ga kamar ya mutu ne yana da shekara 69 ko?
Kwarai da gaske.
To madalla, muna godiya ƙwarai da gaske, Ibrahim.
To masha Allah.
To a yau ne shugabannin duniya da 'yan kasuwa da ƙananan manoma ke hallara a birnin Rome na ƙasar Italiya domin halartar taron koli kan abinci wanda hukumar abinci da noma ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta shirya. Ga kuma rahoton Usman Minjibir.
Taron, wanda za a fara a yau Litinin kuma a karkare shi ranar Laraba, zai yi waiwaye ne kan nasarorin da aka samu a irin taron wanda aka gudanar a shekarar 2021 a birnin New York na Amurka. Batutuwan da za su kankane taron dai sun hada da batun yunwa sakamakon rashin wadataccen abinci da talauci da kuma sauyin yanayi wanda ke ci gaba da yi wa sha'anin noma da kiwo barazana. Har wa yau za a tattauna kan yadda yaƙin Rasha da Ukraine ya ta'azzara ƙarancin abinci a duniya, kamar yadda Dr. Hussein Abdu, masani kan harkokin ci gaba a Najeriya, ya shaida min.
Kowa ya san cewa a harkar da yake ciki tun da aka fara wannan yaƙin ya shafi al'amuran da suka shafi kayan abinci, musamman ma abinci.